Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri kai muku. Labarurruka namu na Niger da ƙasashe namu na AES. Musamman ma daga ƙasar Mali, wanda wani shahararren 'yan ta'adda ya zo da mutanen shi ya aje bindiga ga sojawa, ya ce ya sallama kanshi. To da farko, kamar yadda muka saba, labari namu na ƙasarmu Niger, mun gani mai martaba Premier Minister Ali Lamine Zeine ya tafi ƙasar Rwanda, inda zai halarci taro wanda za a yi shi a bisa kan harkan energy nuclear. Prime Minister na Niger bai ta yi Rwanda ba don ya tantamna da cewa Niger za ta yi bomb nuclear. Energy nuclear aka ce, 'yan uwa, mu bambanta bomb nuclear da energy nuclear. Energy nuclear abu ne da ake yin shi aiki da uranium kenan, da harkar nuclear, don samun wutar lantarki isassa da energy isassa, babu ruwan shi da alaka da wasu bamabamai na nuclear. Wannan shine taro da Prime Minister Ali Lamine Zeine ya tafi, wanda za a yi shi a Rwanda, kuma ya tafi da tawaga babba mai matuƙar muhimmanci. Sannan kuma kahin mu ƙara dawowa a cikin Niger, sai mu yi magana ɗan ta'adda wanda ya aje bindigan shi a Mali. Wani ɗan ta'adda shahararre wanda ake kiran shi Ibrahim Boubacar ya aje bindigan shi da kusan mutum guda 11 na cikin group shi. Mutumin nan da shi da group shi shahararru ne a wajejen Gawo. Duka mun san da cewa Gawo wuri ne wanda 'yan ta'adda sun mamaye wurin da arzikin wurin, kuma nan ne ma har lokacin da suka nemi su amshe ta. To wannan shi Ubel King, Ubel ake kiran shi, lakabi da suke mishi, ya yi bayani har ya hito ya ce yana kiran duka 'yan ta'addan da suke ta'addanci a cikin Mali da ma duka Sahel da su aje bindigoginsu. In kuma suna tsoron, ya ce su zo su aje bindigansu, ko kuma sojawa za su kashe su, ya ce su daina tsoro, su ga sunan da suka zo suka aje bindigoginsu, sojawa Mali sun karrama su kuma sun tabbatar musu da cewa za su kare su don kar su koma ta'addanci nan ko kuma kar wani abu ya zo ya faru cikin rayuwarsu. Daga bakin shi, shi Ubel kenan, ya ce sun aje ta'addanci tunda sun gani waƙoƙin da kullum ake musu na cewa ai suna yin abu ne don jihadi, tunda wa'annan 'yan ta'adda ne na cikin group État Islamique da ake kira. Ya ce wannan karece-karecen da kullum ake ce musu suna yin abu ne don jihadi, sun ƙara ganin da cewa wannan abun duka ƙarya ne, shi yasa suka aje bindigoginsu. Alhamdulillah, nasara ga sojawanmu na AES gaba ɗaya, ko Burkina ko Mali ko Niger, tana zuwa, kamar yadda shugaban kwamiti na shawarar Mali ya faɗi mana shekaran jiya da ya halarci taron CRR namu na Niger, ya ce kwanakin 'yan ta'adda ya kusa karewa. To da fatan kuma insha Allah haka ne, nan ba da jimawa ba zan ga ƙarshen ta'addanci a cikin duka region kinmu na Sahel, ko 'yan ta'addan su gane da cewa abin da suke ba abun yi ba ne, su aje bindigogin su, ko kuma sojawa su tadda su su kokona su. Fatan mu dai zaman lafiya ya zo a cikin ƙasar mu Niger da ƙasashe namu na Sahel insha Allah. Har yanzu a Mali da maganar AES, General Abdoulaye Maiga, Premier Minister kin Mali, ya halarci taro da aka yi shi na bunƙasa arziki a ƙasar Espanya. A wannan taron har da halartar shi kan shi Bakary Yaou Sangaré, ministan harkokin waje namu na Niger, da kuma babbar tawaga wanda Premier Minister kin Mali ya tai da ita, har a ciki akwai ministan harkokin wajen Mali Abdoulaye Diop. Prime Minister Mali ya yi magana da sunan AES. Abu ne mai mahimmanci yanzu shugabanninmu in sun hita, in ana yin babban taro, dole sai sun bayyana ma duniya menene tafiyan AES, menene sababin da yasa aka kafa AES, kuma menene hadafin AES. Abun da Abdoulaye Maiga ya bayyana gaba ɗaya a cikin wannan taron na cewa shugabannin nan namu sun kama tafiya ne na ceton ƙasashenmu, abu ne na cewa yanzu Afirka zata bunƙasa kanta kuma zata yi amfani da arzikinta don bunƙasa ƙasashen Afirka. Ya tabbatar ma da duniya gaba ɗaya na cewa mu AES ban mu gaba da kowa, aiki muke da duka wanda yake so a zo a yi hulɗa cikin mutunci, a yi kasuwanci cikin mutunci. Ya ƙara kiran duka ƙasashe da suke zuba ma 'yan ta'adda kuɗi suna taimaka musu da su daina, na cewa yanzu Afirka mun waye, wannan yaudara ya kamata ta daina. Har ya ƙara bayanin na cewa don bunƙasa arzikin AES, ya yi bayanin bankin na AES wanda Zai fara aiki nan ba da jimawa ba. Muna buƙatar haka na cewa tun da AES sabuwar ƙungiya ce, ga ta nan tana tafiya, kenan sanin mu shine zai ƙara sawa wasu ƙasashe su fara zuwa muna mu'amala da su. Mun gani kuma ƙasashe da yawa da suke aiko jakadunsu kenan, ambasadarorinsu a cikin duka wa'annan ƙasashen, ko Burkina ko Mali ko Niger. Alhamdulillah, kenan tafiyan AES tana tafiya, mu ci gaba da kama musu da addu'a da aiki insha Allah. Sai mu dawo kuma Niger da babban program da General Tchiani tun yana sabon zuwansu da suka zo na CNSP, General Tchiani ya ba da umarnin a yi program da ake kiran shi Grand Irrigation, babban gandari. Mun gani shugaban Fonds de Solidarité, asusun bunƙasa ƙasa namu na Niger, Madam Jarmakwai, ta yi ziyara satin da ya wuce a Zinder da kuma Maradi. To mun ga wurare inda ta yi visite wanda na cewa masha Allah, ga wurare nan masu girma, hectare ne ɗaruruwansu, wanda ake gyarawa don a ba manoma su yi aiki, su yi noma, a samu abinci a cikin ƙasa. Wannan program ne wanda ake yin shi yanzu a cikin duka faɗin jihohi na Niger. In kun ga abun shawa na cewa manoma da kansu su ne suke godiya, suna cewa alhamdulillah, an kama musu, an taimaka musu don su yi noma. A da akwai abubuwan da ba su iya shibka su, amma yanzu suna samu suna yi. To tiya ne yanzu a ce ga ƙasanmu nan muna yin abinci, sai mu dawo abun nan da har yanzu yana ma duka 'yan Nijar zahi na cewa Nijar kuma ta je ta amshi tallafin abinci. Minista na Commerce, yana da kyau ku yi ƙoƙari ku yi revision kanku, ku gane da cewa amsar tallafi na abinci ƙasƙanci ne ga ƙasa. Kwanakin bayan haka minista na harkokin waje shi ma ya amshi abinci lokacin cikin Ramadan daga ƙasar Algeria. Muke ƙara faɗi, muke ƙara faɗi na cewa tallafi in dai na abinci ne, tallafi ne na ƙasƙanci. Ƙasashe da yawa suna amsar tallafi, amma tallafi suke so na experience, musamman ma ilimi. Aka ce ka koya mini yadda zan kama kihi ya da ka bani kihi. In ka bani kihi guda na ci, gobe zan dawo ma in ce da Allah ka ƙara mini. Amma in ka koya mini yadda zan yi in kama kihi, ni da kaina yanzu zan je in kama kifaye da yawa wanda za su ishe ni in ci har in saida, gobe kuma na koma ma na kama ma wani. To wannan shine tunanin mu daina amsan tallafi na abinci a cikin ƙasarmu. In wasu ƙasashe da muke hulɗa da su suke cewa za su iya kawo su tallafa mana, to mu nemi a yi exchange na experience, a ba da masaniya, ko kuma in suna iya kawo mana na'urori da mashin wanda zan mu yi aiki a bayan ƙasa su yi aiki na bunƙasa arziki, ko ma na menene, ko na noma ne, ko na ilimi, ko nawa. Da fatan ministorinmu za su kare wannan abu. Da fatan kuma duka abin da ake yi a cikin ƙasa, Allah zai shirya mu mu duka, ya shirya zukatanmu, ya nuna mana hanya ta kirki ta bunƙasa ƙasa, tunda ɗan Nijar yanzu dai kam ya gaji da discours, ya gaji da ganin ministrori da manyan ma'aikata suna ɗaukan fotuna ana cewa za a yi. Ɗan Nijar aiki yanzu yake fatan ya gani da gaske ana yi. To Allah ya kama mana, kuma Allah ya sa ƙasar nan tamu ta bunƙasa, a yi tsaro, a bunƙasa arziki, a gyara ilimi, a gyara lafiya, a gyara ƙasa, a yi adalci a cikin ƙasa don ƙasarmu ta ci gaba. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.